Keɓe kujeru ta musamman ga mata da kuma dokar kafa 'yan sandan jihohi na daga cikin manyan batutuwan da za a mayar da hankali a kansu yayin zaman ci gaba da tattaunawa kan dokokin. Sai dai zaman majalisar ya ɗauki zafi lokacin da ɗan majalisa Obinna ya gabatar da batun kare haƙƙin, wato kare haƙƙi akan wasiƙewa kakakin majalisar da shugaban ƙasa, yana mai neman ƙarin bayani akan waɗansu batutuwa na gaskiya don gane da abin da ya shafi bin doka.
Malamin addinin Musulunci Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya yi kira ga hukumomin aikin haji da su aiwatar da ragin kuɗin aikin hajjin shekara ta 2026 zuwa naira miliyan 4. Yayin wannan kiran ne yayin tattaunawa da manema labarai a Kano, inda ya ce hakan zai rage nauyi ga musulmai masu shirin tafiya Saudiya domin gudanar ibadar haji. Sheikh Kalarawi ya bayyana cewa rage kuɗin zai baiwa masu ƙaramin ƙarfi damar cika burinsu na zuwa aikin haji a shekara mai zuwa. A baya dai malamin ya taɓa roƙon shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya rage kuɗin aikin haji da kashi 50% kamar yadda ake baiwa mabiya addinin Krista tallafi zuwa Jerusalem.
Tun da ake Kiristan Kiristan sai kuma a yi Musulun bashi da ya mana yawa. In aka je aikin hajjin nan aka yi, kar a yi da niyyar wai neman ƙuri'a, a yi don girman Allah da neman yardar Allah, ƙaruwar arziki, kwanciyar hankali da faranta wa 'yan uwa. Su kuma waɗanda ya ba su amana, ina roƙonsu don Allah, gobe yau suna ofishin, gobe ba sa nan, su yi wa addinin Musulunci wani aikin da musulmi za su ce madalla. Kan wani ya zo ya ce musu tattalin arziki, kuɗin da za a rage wa alhazai ba zai karya gwamnatin Najeriya ba.
Kwamishinan Shari'a kuma babban lauyan jihar Kano, Barista Abdulkarim Kabiru Maudisan, ya kafa kwamitin gaggawa domin duba dukkanin shari'o'in da ke gudana a kotuna da cibiyoyin gyaran hali. Ya ce wannan mataki na da nufin gano fayil-fayil na shari'o'i da suka ɓace da hanzarta shari'o'i da ake samun jinkiri da tabbatar da cewa babu wanda yake tsare ba tare da bin ka'idar doka ba. Wannan bayanin ya fito ne cikin sanarwar manema labarai da Najib Lawan Dambazau, jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, ya sanya wa hannu. Kwamitin, wanda Barista Rabi'at Sa'ad ke jagoranta tare da Barista Khalifa Awal Hashim a matsayin sakatare, ana sa ran zai miƙa rahotonsa kafin ranar 14 ga watan Oktoba na 2025 da muke ciki.
To bari mu tsallaka can jihar Rivers, inda gwamna Siminalayi Fubara ya bada umarnin gudanar da bincike akan batun gobarar da ta laƙume wani sashi na sakatariyar jihar Rivers da ke birnin Fatakwal, wadda ta lalata ofishin hukumar fansho da ke jihar. Wutar ta tashi ne da yammacin ranar Litinin, inda ganau suka bayyana cewa ana zargin ta samu asali daga matsalar lantarki. Al'amarin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan da gwamna Fubara ya rushe hukumar fansho ta jihar bisa zargin almundahana da barnatar da kuɗi a cikin kuɗaɗen da gwamnati ta ware yayin da ake gudanar da mulki ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Ko da yake dai babu wanda aka rawaito ya mutu lokutan faruwar gobarar, amma dai sun ta amma batun faruwar gobarar ya tayar da cece kuce akan yiwuwar lalacewar muhimman takardu da kuma ko gobarar na da alaka da binciken da ake dangane da ayyukan hukumar.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya roƙi Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta amince da buƙatarsa ta karɓar bashin ƙasashen waje na dala biliyan 2.35. Buƙatar ta kasance cikin wasiƙar da aka aike wa kakakin majalisar Tajudeen Abbas, wanda aka karanta a zauren majalisar ranar Talata. Tinubu ya bayyana cewa kuɗin za su taimaka wajen jike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 da kuma biyan tsaffin bashi da kuma tallafawa manyan ayyukan gina ƙasa. Ya kuma nemi izinin majalisar domin fitar da tsarin sukuk mai darajar dala miliyan 500 a kasuwar duniya domin faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga ga Najeriya.
Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin doka da ke neman haramta fitar da fasfo ga duk wani ɗan Najeriya da aka samu da laifi a ƙasashen waje na tsawon shekara 10. An gabatar da ƙudurin ne ta hannun Sanata Abubakar Bello mai wakiltar Neja ta Arewa domin yin gyara akan dokar fasfo ta hanyar ƙara wannan sabon hukunci. Sanata Muhammad Ogoshi Nawo, wanda ke wakilta, wato wanda ya wakilci mai ƙudurin, ya bayyana cewa wannan mataki yana da matuƙar muhimmanci domin ya zama gargaɗi ga 'yan Najeriya masu aikata laifuka a ƙasashen waje. An dai miƙa ƙudurin zuwa gaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin cikin gida domin ci gaba na nazari da kuma gudanar da sauraron ra'ayin jama'a.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro, a dakace mu.
Mu kama noma tushen
Madadin iyalan marigayi Sharu Abdulkarim Ɗaiba da na Malam Hamisu Alasan Maraɗi suna farin cikin gayyatar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Alhaji Ali Isa Hamisu, Ciyaman Maraɗi, da zinariyar amaryarsa Hajiya Hauwa'u Adam Sharu Abdulkarim, Hajiya mai kuɗi. Za a gudanar da wannan ɗaurin aure a ranar Juma'a 10 ga watan Oktoban shekarar 2025 da misalin ƙarfe 2:30 na rana a unguwar Rijiyar Lemo, masallacin Juma'a na Ɗaiba da ke ƙaramar hukumar Dala. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga Ismaila Abdullahi Wali, ciyaman na masu sai da kayan aikin gona, tractor wato mota tantan na jihar Kano.
Mu kama noma tushen arziki.
Arewa Radio. Faɗi ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban Kamaru mai shekara 92 a duniya Paul Biya ya fara gangamin yaƙin neman zaɓe wa'adi na takwas a jere. Yayin jawabinsa ga magoya bayansa na jam'iyyar da ke mulki, Biya ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da hidimtawa ƙasa tare da neman goyon bayan jama'a a zaɓen da ke tafe. Ya mai da hankali ne kan batutuwan samar da ayyukan yi ga matasa da ƙarfafa mata da ci gaban ababen more rayuwa, yana mai alkawarin damar ci gaba matasa ga baki ɗaya. To sai dai duk da mahimmancin taron, mahalarta ba su yawa ba yayin da Biya ke fuskantar kalubalen hamayya gabanin zaɓen na ranar 12 ga watan Oktoba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To sakamakon binciken ayyukan noma na shekarar 2025 ya nuna cewa fannin a Najeriya ya samu ƙarin yawan amfanin gona a shekarar bana inda idan aka kwatanta da shekarar 2024 da ta gabata. Rahoton ya nuna ƙarin yawan amfanin shinkafa, masara, dawa, gero da wake da kuma doya har ma da rogo bisa haɗin gwiwar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da kuma ma'aikatar aikin gona ta tarayya da aka gudanar da binciken har ma da sauran hukumomi abokan hulɗa. Binciken ya nuna cewa dai farashin kayan abinci ya ragu ƙwarai a dukkanin yankuna guda shida na ƙasar nan, inda farashin masara, shinkafa da dawa suka faɗi fiye da kashi 50 cikin 100. Sai dai kuma da duk da wannan ci gaba da aka samu, ƙalubale na ci gaba da wanzuwa, ciki har da tashin farashin takin zamani da ya karu da kusan kashi 20 cikin 100, sai batun matsalar ambaliyar ruwa a wasu jihohi irin su Neja da Jigawa, da barkewar kwari, da matsalar tsaro da ke shafar ayyukan noma, da waɗansu matsaloli da aka ce sun kawo cikas ga harkokin kamun kifi a yankunan arewacin Najeriya. Rahoton ya ba da shawarar ƙarfafa noma da ke dacewa da matsalar sauyin yanayi da kuma bunƙasa injina da sauran kayayyakin aiki a gonaki da sauƙaƙa samun kayayyakin shuka da taki ga manoma.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan damben aji masu nauyi ɗan ƙasar Congo Martin Bakole ya zargi ɗan dambe ɗan asalin Birtaniya da Najeriya Anthony Joshua da kuma sauran manyan 'yan wasan cewa suna guje masa duk da shahararsa da ke ƙara ƙarfi a rukunin. Bakole ya ce a shirye yake ya kara da Joshua a ko'ina, yana mai cewa magoya baya a faɗin duniya na sa ran ganin wannan fafatawar da ake jira ta gudana a nahiyar Afirka.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar ta yau ɗin 8 ga watan Oktoba a shekarar 2020 aka fara zanga-zangar ƙasa baki ɗaya a Najeriya kan zargin cin zarafin 'yan sanda wanda aka fi sani da EndSARS, bayan makonni ana fuskantar fushin jama'a musamman a shafukan sada zumunta sakamakon yaɗuwar wani bidiyo da ke nuna cin zarafin jama'a daga jami'an 'yan sanda a ƙasar nan. Haka kuma ranar 8 ga watan Oktoba a shekara ta 1971 gwamnatin tarayya ta kafa hukumar koyon ayyukan sana'o'i ta ITF domin magance ƙarancin ma'aikata masu ƙwarewa a cikin ƙasar nan da kuma bunƙasa tattalin arziki. A ƙarshe, a rana mai kamar ta yau ɗin 8 ga watan Oktoba a shekara ta 1967 dakarun Biafra suka kaddamar da farmakin farko ta sama a yaƙin basasar Najeriya ta hanyar kai harin wato da bama-bamai a can birnin Lagos. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ministan kimiyya Inaji ya yi murabus bisa zargin badakalar takardun karatu. Shugaban hukumar INEC Farfesa Yakubu ya ajiye aiki yayin da Abamuche Mbu ta maye gurbin sa na riƙon ƙwarya. Fubara ya ba da umarnin bincike kan gobarar sakatariyar jihar Rivers. Daga ƙetare kuwa, shugaban Kamaru Biya mai shekaru 92 ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a karo na takwas.
Dokin mai baki ya fi gudu. Dokin mai baki ya fi gudu, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.